أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin Laraba 3 ga watan 3, Rabiul Awwal, shekara ta 1447 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 na shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu daman haɗuwa a cikin wannan ɗaki daga cikin ɗakunan sa bayan ƙasa domin bauta masa da ƙara ma junanmu ilimi dangane da littafinsa na Alƙur'ani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muke sauraro, ya ƙara mana fahimta kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Kamar yadda mahalarta tafsiri suka shaida, satin da ya wuce liman ya gabatar da tafsiri na ayoyi guda biyu na ita wannan sura ta Baƙara, 153 da 154. Saboda haka za mu tashi a aya ta 155 ta wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Na'am. Ayoyi guda biyu da suka gabata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu a matsayin masu imani cewa mu nemi taimako ta yin haƙuri da kuma yin sallah. Lalle Allah maɗaukin sarki yana tare da mutane masu haƙuri. Sannan ya ce, kar ku zaton cewa waɗanda ake kashe su a bisa hanyar Ubangiji fi sabilillahi cewa waɗannan mutanen matattu ne. Allah ya tabbatar da cewa waɗannan mutane rayayyu ne, lallai ku ne ba ku sani ba. To, kaman za ka iya cewa kaman shimfiɗa ce na abin da ke tahowa gaba na jarrabawa da Allah maɗaukin sarki ya alƙawarin zai jarabci bayi. Ya yi masu shimfiɗa da wata makama kuma dogara wadda za su riƙe, wadda za ta taimake su wajen tabbatuwa da kafuwa da yin haƙuri akan halayen da suke samun kansu na yau da kullum. Saboda tsayar da sallah yana da tasiri mai girman gaske a rayuwar musulmi wajen taimaka masa a komai. Sallah tana taimaka mutum ya samu lafiya, tana taimaka ma zuciyar mutum ta ƙarfafa, imanin mutum ya yi ƙarfi, tana taimaka mutum ya samu warwara daga matsaloli na rayuwa. Ina jin ko na taɓa faɗa a nan, akwai lacca da na taɓa gabatarwa a masallacin Kado Estate mai taken tasirin tsayar da sallah da tasirinsa kan matsalolin rayuwa. Bayan gama wannan lacca, na ci gaba da bincike, na ci gaba da bincike, abin ya zama littafi, ya kai kusan shekara, ya kai wajen shekara 7. Har yanzu littafin na nan, ina buɗawa in ƙara wani abu, in ƙara wani abu, in rage wani abu. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba da lokacin da za a buga shi. Akwai abubuwan al'ajabi masu yawan gaske wanda kiyaye sallah musamman ta farilla da kuma ƙarawa da nafiloli za ka fahimta Idan kai nazari akan sallah, musamman nazari akan tasirin da take wa ɗan adam musulmi dangane da matsalolin rayuwa na yau da kullum wanda bawa yake samun kansa a ciki. Allah ya ba mu ikon tsare sallah da kuma yin ta daidai. To, wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma bayi ga baki ɗaya, ko kuma ya ce ma annabin sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan duk kowa ya biyo baya, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah ya ce lalle, wato abu ne, doka ce, ka'ida ce daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa baya barin bawa haka nan ya zama cewa kullum kana nan sai abin da kake so kake samu, ko abin da kake so kai zai faru da kai, ko kuma yadda kake so a rayuwanka za ta kasance. To ba dokan Allah ba ce, ba ka'ida ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Yayi alƙawari cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, lalle muna jarabta ko kuma sai mun jarabce ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya na dukiya, wal anfusi, da tawaya na rayuka, mutuwar makusanta, masoya na mutum, wa thamarat, da kayan abin nan, ‘ya'yan itace, ma'ana ka ce kayan abinci. Wa Bashir sabirin, Allah maɗaukin sarki da ƙarshe ce to kayi bishara ga as-sabirin, mutane masu haƙuri. Wannan aya, aya ce mai girma, aya ce wacce yake muke kwana da ita, muke tashi, muke rayuwa da ita. Ba ka da wani lokaci da za ka fita cikin karantarwar wannan aya. A matsayinka na ɗan adam mutum, halaye guda biyu ne: ko dai kana cikin ni'ima ko kuma kana cikin wata jarabawa. In kana cikin ni'ima, akwai abin da aka umarce ka kai. In kana cikin jarabawa, akwai abin da aka umarce ka kai. Kana cikin ni'ima, me za ka yi? Godiya da sarrafa wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya maka wajen biyayya da ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In kuma jarabawa ta same ka, shi kuma me za ka yi? Sai ka yi haƙuri, saboda wannan shine kawai maganinta. Sa'an nan sai ka bi hanyoyi wanda Allah maɗaukin sarki ya yarda da su domin neman warwara da mafita daga wannan matsala da ka samu kanka. Saboda halin ni'ima ko halin jarabawa wasu halaye ne manya-manya wanda yake kowane mutum ya shiga cikinsu yana iya rasa imaninsa. Kowane mutum nawa yake talaka bai da kokwabo, ya zo ya samu kuɗi, ga baki ɗaya ya rikice. Za ka iya cewa fi kowa ibada a unguwarku ko a masallacinku, amma in ka neme shi ba za ka same shi ba. Ina yake? Zai yi yana can, ba abin da yake asasa sai a sha. Saboda me? Dukiya ta haukatar da shi, ni'ima shi tashi jarabawa kenan, ita ta halakar da shi. Ko kuma ni'imar tasa mulki ya samu, da shi ne ɗan gwagwarmaya, shi ne mai zagin shugabanni, shi ne mai cewa ba a yi kaza ba, shi ne mai wane ne da sauransu, a shiga a shiga. Yanzu kuma shi abin ke hannunsa. To kar ka so ka ga kuma abin da shi kuma yake shukawa. Kaga ba ci jarabawa ba. Sannan na biyu, jarabawa mutum ƙila yana da dukiya, dukiyar nan ta yi ƙasa ko ya rasa ta. Ƙila yana cikin aminci ya zo ya samu kansa cikin ƙalubale. Ƙila yana da abinci ya zo ya samu kansa cikin yunwa. To nan ma in ba wanda Allah maɗaukin sarki ya taimaka ba, nan ma sai mutum yana iya rasa imaninsa a dalilin haka. Wani sai ya shiga kame-kame, sai ya fara lalube cewa ai saboda wane sun yi kaza kaza, wane ya ce mai kaza, ya ce dai wane ne a taƙaice. Kaga an cire abun gabaki ɗaya daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya ce wala nabluwannakum. Daga cewa wane ne ɗin nan kuma sai a fara neman, a fara shige-shigen wasu wurare waɗanda yake an shiga ba a fitowa. Sai su bokaye su zo, sai masu duba su zo, sai wane ne su zo, su ne kuma ya zama kwastomansu. Ya rabu da Allah, saboda haka ne imani ya tafi. Shi ya sanya muka ce wannan ayar aya ce da kowane musulmi yake rayuwa da ita a kullum. Ba ka rabuwa da wannan halin. Ko da yau Kana cikin faɗi tashi dai a matsayinka na ɗan adam. Yau da daɗi, gobe ba daɗi. Yau da lafiya, gobe ba lafiya. Yau da kaza, gobe haka dai. Musamman wannan yanayi da muka samu kanmu, Allah ya ba mu mafita, wanda yake kullum kana nan ɗarɗar. Har rayuwarka ma tukun, lafiyarka, zamanka lafiya da kwanciyar hankalinka, dukkansu akwai ƙalubale, akwai barazana. Sannan harkokinka na yau da kullum, a matsayinka na magidanci wanda yake kasan ciwon kanka, kana ɗaukar ɗawainiyar iyalinka, abubuwa ja kake, bugawa kake, gogawa kake, amma abun yana nema ya gagare ka. In kana da abun hawa, kullum kana cikin ɗarɗar. Ka je ka ɗan matsayinka na ɗan talaka, ka ɗan sa mai na 5,000 ma menene, ba galan ɗaya bace ba kam. Shikenan ka je ka dawo ta shiga reserve, ko ba ka da 5,000 na gobe da za ka sanya. Saboda kana nan dai cikin me, kana nan cikin ɗarɗar. To kullum Alƙur'ani, idan ka rayu da Alƙur'ani, to za ka samu shiriya, za ka samu daidaito, kuma ba za ka taɓa kauce hanya ba da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko, ka sani cewa duk wannan abubuwan da suke faruwa da kai na ƙalubale, dama Allah bai ɓoye maka ba, Allah ya gaya ma cewa za su faru. Kuma in sun faru daga gare shi ne, tunda daga gare shi ne, wa yake da maganin abu? Shi ne yake da maganin abu. Saboda haka sai ka koma wajensa tabaraka wa ta'ala ka nemi magani. In ka nemi magani, Allah zai magance maka, Allah zai baka mafita, Allah zai baka lada, Allah zai ɗaukaka darajanka. In kuma kai kishiyar haka, zaka shiga matsala. Sa'an nan ba za ka taɓa samun mafita daga matsalan da ta same ka ba. Sa'an nan kuma Allah ya fushi da kai. Sai taimakon Allah idan za ka iya ganewa. Allah ta'ala ya shirya da mu. Wala nabluwannakum bi shay'in. Malamai suka ce Allah madaukin sarki da ya yi alƙawari cewa lallai za mu jarabce ku, sai mun jarabce ku da wani abu. Malamai suka ce bi shay'in, Allah madaukin sarki ce da wani abu ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, na daga tsoro, na daga yunwa, na daga tawaya na dukiya, na daga rashi na masoya, iyaye, ‘ya'ya da sauransu, da kuma amfanin gona da abinci da sauransu. Malamai suka ce shay'in, Allah ya ce kaɗan, inda Allah maɗaukin sarki zai buɗe tsoron, babu wanda zai iya rayuwa. Inda zai buɗe yunwar gabaki ɗaya Allah ya sako ta a duniya, ba wanda zai iya rayuwa. Inda Allah maɗaukin sarki zai sa kowa ya hasaran dukiya, rayuwa ba za ta yiwu ba. Inda za a samu irin a mutu lokaci guda, rayuwa ba ta yiwu ba, za ta yiwu ba. Ko kuma a rasa abinci. Saboda haka nan duk abin da kuka gani kaɗan ne Allah maɗaukin sarki ya jarabci bayi, kuma tare da manufofi masu yawa. Daga cikin manufofin nan, la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ce ɓanna da fasadi ya watsu, ya yaɗu a cikin ƙasa da tudu da cikin ruwa. Ɓarna ake yi, kowa yana iyakar gwagwaron shi. Mai dukiya yana, talaka ma ya yi ɓarna, balle wannan, balle kuma wanda ke da dukiya. Saboda haka nan ɓarna da saɓo da keta dokokin Allah ga sunan tsirara ko ina aikatawa ake yi. Sai Allah maɗaukin sarki sai ya sako wata fitina ko wata jarabawa, sai mutane su samu kansu cikin kunci, cikin takura, cikin tashin hankali, cikin damuwa. Domin mai daga cikin hikima Allah maɗaukin sarki ya ce la'allahum yarji'un, tsammanin cewa za su yi tunani su dawo su gane cewa laifinmu ne, don haka nan mu tuba mu Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah maɗaukin sarki ya yi mana. Saboda haka nan a fahimci yadda Allah maɗaukin sarki ke son bayi, yana sako abun gwargwadon yadda yake, ba za a halaka ba gabaki ɗaya, za a ɗan ji jiki za a warware, za a ɗan ji jiki za a warware. Saboda haka nan a faɗi a tashi, a faɗi a tashi, har dai lokacin da Allah maɗaukin sarki zai ikonsa, kowa ya koma ga Allah, kuma Allah ya ma kowa hisabi da irin abin da ya aikata. Kamar yadda muka ambata cewa aya ce da kowane musulmi yake rayuwa da ita a kowane lokaci. Ina da wuya ko a nan yanzu ɗin nan, ko a nan kowa ya ce shi garas yake ji a cikin jikin shi, ba abin da ke masa ciwo. Ba ka da suga, ba ka da hawan jini, ba ka da arthritis, ba ka da abin nan, idan ka yana gani garas, kunnen ka yana ji garas, ba wannan ba wannan, ba ka da matsala a gidanka, ba ka da matsala a kasuwa, ba ka da matsala wurin aikinka, ba ka da matsala da iyalinka, ita ma ba ta da matsala da kai. Akwai wannan? Da Allah akwai. Kun ga duka wannan shi kansa duka jarabawa ne. Jarabawa ne wanda yake mutum yana cikinta. Maya mutum zai yi. Allah maɗaukin sarki bayan ya lissafo waɗannan abubuwa waɗanda yake dukkan su damuwa ne ga ɗan adam. Tsoro ya zama cewa mutum baya da kwanciyar hankali, baya da natsuwa, imma a gidansa ko wurin kasuwancinsa ko wurin aikinsa ko wurin ibadansa ko wane ne da sauransu. Ba satin da ya wuce aka je masallaci aka kashe mutane 27 a lokaci ɗaya ba a ƙaramar hukumar Malumfashi. Eh? Tsoro, yunwa, yunwa. Allah kaɗai ya san magidantan da ba sa iya ciyar da kansu, ba su da abincin da za su ci na daren nan. A matsayin mutum na magidanci wanda ya san abin da yake yi, ya ji kaman zuciyar shi ta fashe. Ga mata nan, ga yara nan suna kuka, wallahi ba abin da zai, ba inda zai kuma samu, ba inda zai samu. In ma mutum bai da waɗanda yake na jikinsa wanda suke cikin wannan halin, to yana da labari, kuma labari tabbatacce. Kai, an ta mutuwa a wasu jihohin ba don komai ba wallahi saboda yunwa. Mutuwa, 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 mutane sun mutu saboda yunwa. Biyu kenan. Naqsu min al-amwal, tawaya dukiya. Tunda aka samu tangal-tangal na tattalin arziki, naira ta faɗi, idan kana da jarin miliyan 50, jarin nan ƙila ya koma miliyan 10. Idan albashi ne kai kana ɗaukan 200,000 ko 250,000, darajar 250 ɗin nan ta koma kamar 100,000 ko kuma ma ƙila ƙasa da haka. Jira kawai kake albashi kawai kai na nawa Fulatani ɗan Borno, eh? Wai Fulani duk mu yi haƙuri gaba ɗaya tun da gaba ce gara a faɗa. Wani ya je ziyara a birni wajen ɗan uwansa ba Fulatani ne, to ma'aikacin gwamnati ne. Sai wannan ya zo ya ce baba ina buƙatar kaza, ya ce to ku bari sai an yi albashi. Wannan ma ya ce ku bari sai an yi albashi. Wannan ya fashe da dariya ya ce wato bashin ma har da al. To kaga al ɗin kawai zaka cire ka biya bashi. Ka san Fulani akwai hikima. To ka gani idan albashi kake ana ba da shi, to sai ma ka ɓoye saboda ba za ka iya biyan basussukan ba ma. Sai dai ka biya wanda za su biya ta sauran kuma wanda za ka ba da haƙuri ka ba da haƙuri, wanda za ka ɓoye ka ɓoye, wanda kuma in kai mai ƙarya ne kuma kai ƙarya. To Allah ta'ala ya ba mu mafita. Sannan tawaya na rayuka zai wahala a nan wurin a ce akwai wani wanda yake wani nashi bai taɓa rasuwa ba. Akwai shi wanda mahaifinsa ko mahaifiya ko ƙanwa ko ya ko ‘yar uwa ko ɗan uwa, akwai shi, zai wahala. Saboda haka wato aya ce raye a raye, kana ganin ta a aikace. Dole ne kana so baka so, ka yadda baka yadda ba, sai waɗannan abubuwan sun faru. To me magani tunda sai sun faru? Allah maɗaukin sarki ya taimake ka a matsayinka na musulmi. Har kana da irin waɗannan ayoyin da kake karantawa, kana samun bayani a cikinsu, kana samun kana jin ƙarfin zuciya, kana samun haƙuri. Wanda baya da wannan me zai yi? Shi sanya zaka ga ba abun mamaki ba, mutum wata matsala ya fada ya je ya rataye kansa. Ya rataye kansa. Bara aka yi ambaliyar ruwa a Borno.
Masu dukiya waɗanda yake mutum zai iya ɗaukar mutum nauyin mutum 10, 20, 30 ko fiye da haka nan, ya waye gari bai da komai. Ba gida, ba jari, ba abinci, ba kaza, ba kaza. In ba musulmai irin wannan ya faruwa ba, sai dai ka iska mutane suna rarrataye kawunansu ba. Saboda shi baya da mafita, iyakar mafitan nan ya alamuna zahira min alhayati dunya, rayuwar duniyan ce aka sani. Saboda haka nan ita aka yarda da ita, kuma gashi ta kucce gabaki ɗaya. Saboda haka zai ga rayuwar ba ta da amfani, kuma ba zai taɓa samun mafita ba, gara kawai ya kashe kansa. To amma kai musulmi ɗan gata, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa bashiris sabirin. Maganin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa na tangal-tangal, na faɗi tashi na rayuwa, wanda ko ka so za su same ka ko baka so ba za su same ka, shine kai haƙuri. In ka yi haƙurin kuma kana da lada biya kyakkyawa ga Ubangiji, daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In ma ka ƙi haƙurin ma ba abin da za ka yi, ya za ka yi? In ka ƙi yin haƙurin ma me za ka yi? Akwai abin da za ka yi? Eh? Saboda haka nan wato musulmi ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bashiris sabirin, Allah ce ka yi bushara ga masu haƙuri. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya. Wanda duk ya waye gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana cikin aminci, baka jin cewa za a zo a yi maka wani ta'addanci ko a faɗo ma ko a ƙwace ma dukiya ko a kashe ka ko a raunata ka ko a menene. Kana jin cewa kana cikin kwanciyar hankali, kana jin cewa kana da lafiya a jikinka, kana da abincin wannan yinin naka. Makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar an tada kai basarake ne, kamar an tara ma duniya ne gaba ɗaya an baka. Saboda waɗannan kyaututtukan da aka baka wanda yake ba mai maka sosai Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka na ƴan uwa, mu lura da abubuwa da suke faruwa yau da gobe, ko su faru a gare ka ko su faru ga wani naka wanda ya zama dolen ka, kana ji kana gani ba abin da ka iya, sai me? Sai haƙuri. Wa bashiris sabirin, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kai bushara ga masu haƙuri. Me ake cewa bushara? Abin da ake cewa bushara shine ba da labari mai faranta zuciya. Ba da labari mai faranta zuciya. Daga nan Bahaushe ya samu cewa albishirinka. Duk wanda ya zo ya ce maka albishirinka, kana sa ran me? Za ka ji wani labari wanda yake na jin daɗi. Har ma ake cewa mai goro, har ma sai ka ma ba da wani abu domin a gaya ma wannan breaking news. Ko? Ce goro, fari ko ja ko menene dai irin wasa da ake yi. Saboda labari mai daɗi ake baka, to kai ma nan wurin Allah maɗaukin sarki yake baka bishara, yake baka labari mai daɗi na abin da zai biyo bayan wannan haƙuri da kai idan Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka da ɗaya ko biyu ko abin da ya fi wannan cikin waɗannan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala abin nan ya ambata. Shi sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min. Akwai abin mamaki dangane da al'amarin mutum mumini. Idan alkhairi ya same shi shakara fa kana khairan lahu, sai ya gode ma Allah madaukin sarki, sai kuma abun ya ƙara zama masa alkhairi. Wa in asabathu darra, in kuma kunci ko bakin ciki ko damuwa ta same shi, sabara, sai haƙuri, sai kuma abun ya kasance masa mai, sai kasance masa alheri. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka samun wannan ga kowa in ba ga mutum mumini ba. Shi yasa imani ita ce babbar kyauta da Allah madaukin sarki zai mabawa. Ya maka komai idan Allah madaukin sarki ya baka imani, saboda ya shiryar da kai kuma ya baka maganin zaman duniya, ya baka abin da zai daidaita tunaninka, ya daidaita fuskanka ta yadda yake ba za ka kauce ba. Ka zama kayi rayuwa ta kunci a duniya, sa'annan kuma mutum ya rayuwa mafi kunci kuma a lahira. Amma wannan rayuwa ita kanta mecece ce? Temporary ce, ta ɗan ƙanƙanin lokaci ce. Mutum ya gama ya tafi a matsayin wanda Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da mu. Allah ce wa bashir sabirin, ka yi bishara ga mutane waɗanda yake masu haƙuri. Ay lanaktabirannakum bi shay'in min al-masa'ib wa shada'id. Allah ce za mu jarabce ku da wani abu na musibu da kuma tsanani. Domin me?
Liyuzhira sadiqu min al-kadhib, domin wanda yake mai imani na gaskiya ya bayyana daga wanda yake mai imani na ƙarya. Saboda jaraba ita ke nuna wannan. An jarabci mutum bai tsaya yana kame kame ba, ya tsaya ya yarda cewa daga Allah ne kuma ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah madaukin sarki ya ƙara mana imani, kuma Allah madaukin sarki ya yi mana dukkan damuwa da kunci na wannan duniya.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa, kamar ka ce ya Allah su wane ne masu haƙurin nan, bayyana mana su meye sifofinsu, wanda in an jarabce su suna yin haƙuri. Allah ce allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda yake idan wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su maida al'amuransu ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, su ce mu na Allah ne, ma'ana mu kanmu kayan Allah madaukin sarki ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi muke komawa. Ma'ana abin da Bahaushe ke cewa wai da kai da kaya ko wai mallakar wuya ne, inji Bahaushe. To kai kanka na Allah ne, Allah ya mallake ka a matsayin bawa, balle kuma wani abu kaza da ka mallaka? Eh? Saboda haka da kai da abin da ka mallaka ga baki ɗaya kai ba ka da ma wani mallaka kwata-kwata kai. Saboda kai kanka mamluk, kai kanka Allah maɗaukin sarki ya mallake ka. To in an mallake ka kai a matsayinka na kai mai abin, ina ga kuma abin da ka mallaka ne. Saboda haka su masu haƙurin nan su ne wanda yake duk lokacin da wani abu ya same su na jarabawa, to suna tsayin daka, suna imani, suna a natse, suna maida al'amarinsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna cewa su kansu kayan Allah maɗaukin sarki ne, su kansu na Allah ne, su ma daga Allah maɗaukin sarki ɗin suke, wa inna ilaihi raji'un, sa'an nan kuma gaba ɗaya kuma ga Allah maɗaukin sarki ne ma za mu koma gaba ɗaya. Dan ƙarshenta babu wanda zai zo ya dawama, ɗan lokaci ne kaɗan, wasu ‘yan shekaru mutum ya riga ya tafi. In ka tafi ɗin nan ka koma gawa, ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan abubuwan da ya jarabce ka dama suna nan a an yi record. Lokacin nan zaka ga sakamakon mai sakamakon haƙuri. Shi ya sanya Allah maɗaukin sarki ya ce shi haƙuri wato ba a ƙidaya, ba a ƙirga ma sakamakon shi. A ce za a baka lada kaza da kaza da kaza, a Allah cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kawai kamfata Allah Tabaraka wa ta'ala ke bighairi hisab. To in Allah maɗaukin sarki yana yin bighairi hisab, ko abin nan wani shugaba ne kawai ya tashi yayi kyauta irin mahaukaciyar kyauta, yaya? Ai babu maganar ƙirga, ai talaka ne ke ƙirga ko? Sai ka dan lissafa ka ga cewa in ka ba da kaza me ya rige maka, ya kaza ya kaza. Ha, shi kan wannan tunda abun ga ta nan ɗiba zai kawai ba tare da ya ƙirga ba. To ina ga Allah maɗaukin sarki wanda yake ke da khaza'in, taskokin sammai ɗin da ƙasa suna wurinsa, yake cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yana kamfata ladan kawai bayarwa ake ba tare da kidayawa ba. Saboda haka allazina idza asabatuhum, su waɗannan masu haƙurin su ne wanda yake idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suna cewa su kansu kayan Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, su ma daga Allah madaukin sarki suke. Wa nahnu tahta tadbirihi, muna ƙarƙashin kulawar Allah madaukin sarki da gudanarwan Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda ya so haka yake gudanar da mu. Wa inna ilaihi raji'un, kuma sawfa narju ilaihi lil hisab, kuma za mu koma gare shi domin yin hisabi. Wa man sabara falahu thawab, wanda duk ya haƙuri to yana da ladan haka. Wa man jaza'a fa alaihi iqab, wanda kuma ya gajiya yayi taraki to shi kuma akwai akuba a gare shi. Rakin ba zai hana mashi abin, ba zai sa abin ya tafi ba, musiban ta tafi ba. Sa'an nan kuma gashi ya saba ma Allah, saboda haka ya samu azabar Allah. Fasabiru marhum wasakhidu mahrum, saboda haka wanda yake mai haƙuri to Allah Tabaraka wa ta'ala yana rahama gare shi, yana tausaya masa. Shi ko wanda yake mai raki mahrum, shi kuma Allah madaukin sarki sai ya hana masa. Ba haƙurin kuma musiban bata tafi ba. Allah ta'ala ya tsare mu. A hadisi ya tabbata cikin sahabbai, akwai wata daga cikin sahabbai da ake cewa Ummu Salama.
Matar wani daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ake kira Abu Salama. Sai ya zo ya rasu, hankalinta ya tashi, amma a matsayinta na musulma sai ta natsu. Ta ce ai ta ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wata musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma indaka ahtasibu musibati fa ajirni fiha wa abdilni biha khairan minha. Wanda ya faɗi wannan cewa ya Allah, wa gare ka nake neman sakamako da ladan wannan jarabawa da ka abin nan da ka dora mun, fa ajirni fiha, Allah ka bani lada dangane da ita, wa abdilni biha khairan minha, kuma ka musanya min da mafi alkhairi daga gare ta. Wanda duk ya faɗi wannan, to sai kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye masa, kuma sai ya musanya masa da mafi alkhairi na abin da ya rasa. To yanzu tana ganin ga sahabi Abu Salma, ina za ta samu mutum kamar Abu Salama? Amma saboda imani ta yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Da ƙarshe Allah madaukin sarki ya musanya mata. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Ummu Salama, saboda haka ta samu promotion wanda ba kamar shi a duniya gabaki ɗaya. Daga a matsayinta na Ummu Salama ta koma mai, ta koma Ummul Mu'minin, ta zama mu'min daga uwar Salama ko ita ɗaya, yanzu ta zama uwar mu'minai gabaki ɗaya na duniya, da wanda suka rasu, da waɗanda ke raye a yanzu, da waɗanda za su zo har baya, kuma wanda ta zauna da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ɗaukaka, wani alkhairi ya fi wannan. Saboda haka duk abin da ya same ka, ka ji cewa ya so sa maka zuciya, hankalinka ya tashi, ranka ya ɓaci, ka rasa inda za ka sa kanka, ka tsaya ka natsu, ka ba kanka haƙuri, kuma faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi alwala, ka yi sallah. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi cewa idan hazabahu amrun afza'a ila salat, in wani abu ya bata mu aikin Allah sallallahu alaihi wasallam rai, ko ya shiga cikin wani hali, afza, gaugawa yake shiga sallah. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga sallah, sai samu yayewa da kuranyewan wannan abun da ya dame shi. Haka sahabbai suke. Ibnu Abbas an ruwaito cewa yana kan hanyar tafiya, yana kan raƙumansa, sai aka ba shi labarin cewa wani ɗan uwansa ya rasu. Take kawai ya durƙusa da raƙumansa, ya je ya kama ya yi sallah. Bayan da ya dogon tsayuwa, dogon zama, sa'an nan ya addu'a, ya je ya fuskanci raƙumansa yana karanta ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. To mutum zai samu ƙarfin zuciya, zai samu cewa ya tabbata ba tare da ya kauce ba ko kuma ya saba ma Allah madaukin sarki ko ya shiga cikin wani yanayi. Saboda me? In ma ka rasa wani, ka je kai ta raki, kai ta ihu, kai wane ne, ba za ka kana iya dawo da shi. Shi sanya in kai haƙuri ka tsaya haka, to ka samu ɗaukaka kuma ka ci jarabawa. Wanda kuma bai haka ba kuma ya samu me? Ya samu hasara. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man laqamal hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Baya daga cikin mu wanda idan aka yi masa rashi mai ya dinga marin jiki, yana cizon nan, yana wani, yana faɗi, yana cewa shi ya mutu, ya lalace, ya yi kaza, ya yi kaza. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce baya daga cikin mu. Wa shaqqal juyuba, ko kuma ya yaga abin nan tufafi saboda yana cikin damuwa da bakin ciki. Wa da'a bi da'wal jahiliya, sa'an nan kuma yayi irin da'awa, irin aiki irin na ayyukan jahiliya. Amma an mutum rashi yana cikin juyayi, amma yana natse, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'annan kuma ƴan uwa suna zuwa ana ta ƙarfafa mutum, ana ba shi haƙuri, ana nuna mashi cewa wannan abun kowa haka yake. Sa'annan kuma yayi haƙuri, wannan addu'a za a yi, wane ne da sauransu. Sai kaga cewa mutum ya samu wani irin tabbata da wani irin wato wani ƙarfin zuciya wanda ba inda mutum zai iya samu wannan in ba ƙarƙashin musulunci ba. Shi yasa idan musulmi bai gode ma Allah ma, to ba abin da mutum zai iya gode ma. Ni'ima dai an riga an gama maka a matsayinka na musulmi. Imani da aka baka an riga an gama maka komai. Sai dai kai ƙoƙari kai tare nan imani na naka, ka tabbatar da cewa baka shiga wata hanya wacce yake abin nan mara kyau ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani. Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin jarraba bayansa, kuma ya umarni da a yi haƙuri, ya faɗi cewa su wane ne masu haƙurin kuma me mutum zai faɗa a lokacin wannan. Kaga wato Allah mai adalci ne. Mutum shine zai ma mugunta a jarabawa, ko musamman a university lecturer ya murɗo ya murɗo tambayoyi, kawai abin da yake so ka faɗi. Amma Allah maɗaukin sarki yanzu ya ce ma zan ma jarabawa, ga amsan jarabawa, sannan kuma ga addu'a kai, in kai zan musanya ma da mafi alherin abin da ka rasa. Wace soyayya ta kai wannan? A ɗaukaka darajanka, ka zama kusa da Allah maɗaukin sarki, ka samu lada, sa'an nan ka ci jarabawa, sannan Allah maɗaukin sarki ya yarda da kai. Wani abun sai Allah maɗaukin sarki. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na yanzu kuma ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. Su waɗannan waɗanda aka yi ma wannan jarabawa suka yi haƙuri suka yi wannan addu'a, Allah ya ce suna da abin nan tsira. Allah maɗauki suna da yabo daga Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, wa rahma, akwai rahma da Allah maɗaukin sarki ya tanada masu, wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan mutanen su ne shiryayyu. Idan kana neman mutumin da Allah maɗaukin sarki ya shirye da shi, Allah ya tabbatar mashi da certificate, takardar shaida na cewa yana cikin shirya, to su ne irin waɗannan mutanen. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da mu akan shirya. To, kun ga sakamako mai Allah maɗaukin sarki ya ba da kyakkyawan sakamako. Shi ya sanya aka rawaito a tafsirin Ibn Kathir ya ce Umar radiyallahu anhu Ibn Khattab yake cewa ni'mal aidilani wa ni'matul ilawa, ya ce madalla da laftu kayan raƙumi guda biyu da kuma me da kuma ƙari ko kuma ka ce tukuici. Idan za ka ɗora kaya ma jaki ko raƙumi, kaga kana sanya misali idan nan ɓangaren kilo 20 ne, nan ɓangaren ma dole ya zama nawa? Dole ya zama 20. In na 50 ne, nan ma sai ya zama 50, saboda haka sai su zama sun yi balance, wannan ba zai rinjayi wannan ko su ne ake ce ma idlan. Sai ilawa kuma da wani ƙari, wani tukuici kuma na musamman. Saboda me? Abinda malamai suka ce shine cewa su waɗannan bayan da Allah ya jarabce su, me suka ce? Sai suka ce inna lillahi. To faɗa inna lillahi nan, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Faɗan inna lillahi sai aka baka mai, sai aka baka gagarumar lada na yabo da yarda da Allah maɗaukin sarki ya da kai. Da ka ce wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya baka mai, ya ce wa rahma, sai aka baka rahma. To kaga an riga an biya ka fiye da abin da ka cancanta. Sannan kuma Allah ya ce ga bonus, wa ulaika humul muhtadun. Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma, shine Umar radiyallahu anhu ya ce ni'mal aidlani wa ni'matul ilawa, ma dalla da kayan laftu na raƙumi da kuma mai da tukuici ko kuma da gyara ko kuma da mai da ƙari. Allah maɗaukin sarki shine mai kyauta da ƙari, shine mai babawa ya nunka masa kuma ya ƙara masa, musamman wanda ya yi imani ya mai da al'amarinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah maɗaukin sarki ke ma wannan ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, akwai yabo daga waɗannan bayan daga ubangijinsu da kuma rahama, wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan bayan su ne shiryayyu. Allah maɗaukin sarki ya shirye da mu. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.